Wannan haɗin na musamman ne domin ma'aurata, kuma wannan haɗin yana maganin sanyin mara, amosanin mara da mataccen maniyyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka, da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan fa'ida da zan yi bayani, fa'ida ce wacce take maganin ƙarfin maza, tana maganin raunin gaba, sannan tana ƙara ƙarfin gaba, tana maganin sanyin mara, tana maganin amosanin mara da mataccen maniyyi. Duk wanda yake fama da matsala ta rauni ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko matsala ta sanyi, insha Allah wannan fa'ida zai iya jarabtawa ya yi amfani da ita domin samun waraka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Da farko za a samo lemon tsami, sannan abu na biyu za a samo albasa, sannan abu na uku shine zuma. Da farko za ka samo lemon tsami guda ɗaya, za ka matse ruwansa a wani guri daban, sai ka yanka ɓawon nasa ka ajiye waje guda. Sannan ka samo albasa madaidaiciya guda ɗaya, za ka yanka ta, bayan ka ɓare ka yanka ta ƙanana-ƙanana, sai ka haɗa da wannan ɓawon lemon tsamin, ka samu ruwa kofi ɗaya, sai ka haɗa ka zuba a tukunya ka tafasa sosai. Sai ya tafasa ruwan ya fara ƙonewa, sai ka sauke. Bayan ya ɗan huce sannan ka tace shi. Bayan ka tace za ka kawo zuma cikin babban cokali guda biyu ka zuba a kai, sannan ka sa cokali ka juya. Za ka sha wannan haɗi awa 1 kafin ka je ga kusantar iyali. To insha Allahu wannan za a maimaita shi tsawon kwana 5 ne. In Allah ya yarda, in dai ɓangaren rauni ne, rashin ƙarfin gaba, saurin kawowa, wanda baya iya jima'i fiye da sau ɗaya a dare, matsala ta sanyin mara, matsala ta amosanin mara, matsala ta mataccen maniyyi, in Allah ya yarda duka wannan fa'ida idan aka haɗa aka yi amfani da ita za a samu waɗannan fa'idoji da muka lissafa. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan kar a manta, idan ana amfanuwa da fa'idojin da muke bayarwa, ku yi subscribe na wannan tasha, ku danna ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su riƙa amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.